Tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baƙara, wanda muna sa ran yau insha Allahu mu yi bankwana da wannan sura. Mun tsaya ne aya ta 283, za mu tashi aya ta 284. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin samai da abin da ke ban ƙasa da abin da ke cikin ƙasa, Allah ce duka nashi ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa gaba ɗayansa mallakin Allah ne. Wa in tubudu ma fi anfusikum, Allah ta'ala ce idan kuka bayyana abin da ke cikin zuciyarku, ku fito da shi, aw tukhfuhu, ko ku ɓoye shi, duka ɗaya ne a wurin Allah. Yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi da shi. Idan ka ɓoye mugu, ka fito da mai kyau, Allah ya sani. Idan ka ɓoye mai kyau, ka fito da mai kyau, Allah ya sani. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Da kai da duk abin da ka sani a sammai da ƙasa, duk mallakin Allah ne. Don haka ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah ta'ala zai muku lissafi a kansa, zai muku hisabi. Idan ya zo hisabin, fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Sai Allah ta'ala ya yi gafara ga wanda yake so, ya yi azaba ga wanda yake so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne akan komi. Idan ka duba littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na babban malami Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce wannan aya abin da za ta karantar da mu, hal yuhasibul ibad ala ma akhfawhu fi sudurihim? Shin tambaya, Allah zai wa bayi hisabi akan abin da suka ɓoye a zuciya wanda ba su bayyana ba? Mutum ya ɓoye mugun abu a zuciya, Allah zai kama shi da wannan? Da Allah zai tona abin da ke cikin zukatanmu, akwai mutumin da baka iya gaisa da shi. Ana ganewa? Saboda zuciyar ba ta da kyau, zuciyar ba mai kyau bace, ba ka iya gaisawa da shi. Amma sai Allah ya rufa mana asiri. Bahaushe ce kai dai ka ga me? Ka ga mutum. Ka ga mutum. To kaji wai suna mai wani take, ko ya mutu sai an ɗaure mutum ba. Muna fahimta jama'a? To za a yi wa bayi hisabi abin da ke cikin zukata. Babban malami a Sheikh Muhammadu Amin Ibn Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo duba wannan aya ya ce zai magana ne akan wannan gaba ta musamman wanda Allah yake cewa wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Idan kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, duka dai Allah zai muku hisabi akai. Yace to hadhihi al-ayatu bi zahiriha tadullu ala anna al-waswasata, ita wannan aya zahirin abin da ke gwadawa cewa waswasi, ko ba haka ba, wa khawatir al-qulub, da kuma abin da zuciya kan bijiro da shi, khawatir tunani da kan bijiro wa zuciya, yu'akhidhu biha al-insan, wato Allah zai kama mutum da shi. Idan mun dubi wannan aya, ma'a annahu la qudrata lahu ala daf'ihi, tare da cewa bai iya tunkuɗewa. Jama'a muna ganewa? Abinda zuciyarka take sakawa za ka iya canja shi? Ai baka iyawa.
Yanzu zuciyar mutum ta iya saƙa mashi ya je ya sha giya, ta iya saƙa mashi ya je ya yi zina, zuciyar mutum ta iya saƙa mashi ya je ya sata, ko ba haka ba? To yanzu ba kai sata ba sai a kama ka da shi, ko a'a? Duk abin da zuciyarka ta bujiro da shi mara kyau, wannan aya tana gwada cewa Allah zai kama ka da shi idan aka ɗauki zahirin aya. Abinda Imam wato Ashankiti yake bayani, idan aka ɗauki zahirin aya, ko da mugun tunani kai, sai Allah ya taɓa ka akan shi. Muna gane wannan ko? Ya ce wa qad ja'at ayatun ukhar, sai dai an samu wasu ayoyin daban, tadullu ala annal insana, waɗanda su kuma suka zo suna nuni annal insana la yukallafu illa bima yutiq. Allah baya ɗora ma mutum sai abin da zai iya. Allah baya ɗora ma mutum sai me? Sai abin da yake iyawa. Kamar yadda Allah ta'ala ce la yukallifu Allahu nafsan.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
To ka zo wurin Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa rai sai iya abin da take iyawa. Abin da ya fi ƙarfinka Allah bai ɗora maka shi. Wani wuri ma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma.
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Allah baya ɗora wa rai sai iya abin da ya bata gwargwado. Shi yasa da Allah ya ce ka ciyar da iyalinka sai ya ce liyunfiqu dhu sa'atin.
Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi.
Wa man qadira alayhi rizquhu.
Wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Sai ya ce
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mawadaci mayalwaci ya ciyar cikin wadatarsa. Wa man qadira alaihi rizquhu, wanda Allah ta'ala ya takaita arzikinsa, Allah ya takura arzikinsa ba ya da shi yalwace, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, shi ko yayi ciyarwa cikin abin da Allah ya hore masa. Akwai cefanen da wani zai yi a gidansa, wani idan yayi sai ya sha kashi, ko ba haka ba? Eh, to kaji, ai mun tattauna da wani ɗan boko, ɗan boko ne, tattauna ta shigo tsakaninmu, wato yana ƙoƙarin nuna cewa me yasa ni nake da mata huɗu ina yaro ƙarami. Na ce mashi ai ni na gama auren mata huɗu ban ma shekara 30 ba, ko na yi 30 ɗin kaɗan ne na abin nan. Shi ne yake mamaki, ce to kaga ku ne kuke zuwa ku tara mana aiki a arewa, kaza kaza kaza, ka iya ta maganganu. Ni da shi yake gamu wannan. Na ce ranka ya daɗe, ko na taɓa kawo yaro na ɗaya na ce a kai shi makaranta? Na taɓa kawo mutum ɗaya na ce a ciyar? Na taɓa zuwa rana ɗaya na nemi wani gudunmuwa ko taimako na karan kaina don amfanin kaina? Na taɓa yi? Sai na kawo masa waɗannan ayoyin. Na ce ai ni Allah ya riga ya sallame ni, dan ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati. Na ce ni taken ubana mahaifi, takensa abincin gidansa a ƙoshi ko ba daɗi. Har ma an san shi da wannan taken, a ƙoshi ko ba daɗi. Ban taɓa ganin ran da ba a yi abinci ba a gidanmu, kuma muna da yawa, mun ta san mu 20. Ana ganewa? Don haka shi takensa shine a ƙoshi ko ba daɗi, a yi abincin da yawa kowa ya ƙoshi, a tabbatar babu mai jin yunwa, ko da abincin ko ba a samu daman yin mai daɗi ba. Wani ce ka gani na gaji wannan, sannan can kuma Ƙur'ani ya bani dama. To kaga sai ina iya bin wannan usulubi na mahaifina, ni ma a ƙoshi ko ba daɗi, ko ba haka ba? Tunda usulubi ne mai kyau, ina iya bin sa, tsari ne mai kyau, a ƙoshi ko ba daɗi. Can kuma Allah ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi. Muna wannan tattaunawa da shi, nace to bari in faɗa maka wani abu. Wannan abubuwan da kake ganin ana magana yanzu, kai da kake da mace ɗaya, ranka shi daɗe, matar ka ɗaya ce. Nace to matar ka ɗaya ta fi mata na huɗu tsada. Maintenance da ɗaukan nauyi da abin da responsibilities na matarka guda wanda kake ɗaukan nauyinta ya fi mata na huɗu. Matarka ɗaya ta fi mata na huɗu tsada. Takalmin matarka ni ya ishe ni ma jari. Ya wace a wacen da matarka ke yi ya ishe ni jari. Daga ƙarshe ce kuma gaskiya ne fa, ko ba haka ba? Daga ƙarshe da kansa ya sallama ya ce haka ne.
Na ce ni yanzu inda nake rayuwa, irin matan da suka taso ne irin rayuwata, don haka sun saba, jikina ya dahu, nasu ya dahu, za mu haƙura. Ba matsala. Abincin da ake ci a gidanka ƙarshe na sati guda, ni zai mun wata ɗaya hada canji, ko ba haka ba? Yanayin yadda kake ka ɗauko tsarin rayuwarka da irin gidan da kake zama, irin motar da kake hawa, da yadda kake gudanar da rayuwarka, ni ba na iya yin haka don ban kai wannan ƙarfin ba. Kuma Allah ta'ala ya faɗi cikin Ƙur'ani, ya ce kowa ya yi daidai ƙarfinsa. Idan ma ka cuci matarka, ai ne bayani a nan, kana da hali baka ba matarka ba, Allah ya sani. Shi yasa Allah in kana mu'amalar ka da Ubangiji ka huta, ba ruwanka da wani, kakka ji tsoron kowa, kawai abinda tsakaninka da Allah kake yi. Idan Allah ta'ala ya duba zuciyarka, iya tsakaninka da Allah kake, ka huta, ka zauna lafiya. Jama'a, muna gane wannan? Don haka akwai mutumin da mace ɗaya ce, amma wallahi tafi 10. Mace mai tsada, kai akwai matar da kai ba ka ce kana son ta ba, ko an baka za ka ce ka gode. Na farko dai baka da gidan da za ka sata. Wallahi akwai matar da toilet ɗinta ya fi falonka, ko ba irin su? Bayinta da take wanka da bayan gida, bayi ya fi falonka. Ashe kenan kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce me? Ya ce kowa da wurinsa, ko ba haka ba? Yawwa, in baka da gashin wanci, baka kitson wanci. Kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi, daidai ruwa daidai kurjinsa. Duk ba haka ba washe ce ba? To Allah ya gyara zukatanmu. Don haka Allah ta'ala ya ce fattaqullaha mastata'tum, ko a wajen tsoron Allah ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya ƙarfinku, iya iyawanku, haka aka ce. To wa'annan ayoyi da suka zo irin su fattaqullaha mastata'tum, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha da sauransu, suna gwada mana cewa Allah ba zai kama mutum ba da abin da ya tunani a zuciya, wanda tunani yayi. Kai tunanin mugun abu ba za a kama ka da shi ba. Wuri ɗaya ne za ka je da muguwan niyya, baka aikata laifin ba, amma ka je da niyya, jikinka ya gaya maka. Wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ta'ala ce wanda ya nufi garin Makka, ya tunkari haramin Ubangiji, wa man yuridu fihi, niyya kawai, bi ilhadin, da ainihin karkacewa da karkata da taurin kai da ainihin aiki na kafirci da shirka, ko ya tafi da wannan niyya, wa zulmin, da niyyar zalunci, ka tafi da niyyar satan waya, ko ka tafi da niyyar satan kuɗi Makka, ko ka tafi da niyyar fasikanci, ko ka tafi da niyyar wani sako, niyya kawai, Allah ya ce idan mutum yayi, nuziquhu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba. To nan ne kaɗai Allah ke yi wa mutum azaba da niyya. Jama'a, muna ganewa? Amma in dai niyya ce, ba a yi wa bawa azaba a kanta. To jawabi da malamai suka bayar, suka ce wannan aya wa in tubudu ma fi anfusikum, suka ce aw tukhfuhu, suka ce aya ce ma mansukha, Allah ya share ta da faɗin sa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Jama'a, muna ganewa? Wannan shine fahimtar shi al-Imam Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Don haka al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo wannan aya lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ya ce labari ne Allah yake bamu cewa mulkin sama da ƙasa da abin da ke tsakani duka na Allah ne. Sannan Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikinsu yake tsakaninsu. Sannan ba abin da ke ɓoyuwa gare shi na zahiri da sirri. Abin da aka bari a zuciya ko mun ƙanƙanta sa bai iya ɓoyuwa ga Allah, baya ɓoyuwa ga Allah. Wa akhbara annahu sayuhasibu ibadahu ala ma fa'aluhu. Allah ta'ala ya ba da labarin zai wa bayi hisabi, zai musu lissafi da ƙididdiga akan abin da suka aikata, wa ma akhfahu fi sudurihim, da abin da suka ɓoye cikin zukatansu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Sai ya ce
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Daga nan fa.
والله على كل شيء
Can cikin Ɗaha ya ce ya alamu sirra.
يعلم سرهم وجه.
Ya alamu sirra wa akhfa, haka ne?
فإنه يعلم السر وأخفى.
To wannan ya alamu sirra wa akhfa, wannan kalmar Allah ta'ala shine masanin sirri kuma shine masanin abin da yake ɓoye. Shi yasa Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, ku ɓoye mugun nufi ko wani abin da kuka ɓoye a cikin zuciya, autu buduhu, ko ku bayyana shi, ɗaya ne a wurin Allah. Ka bayyana ka ɓoye, a wurin Allah ɗaya ne. Ya alamuhu Allah, Allah ya san shi. Kai ba shi kaɗai ba, wa ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke cikin samai da abin da ke ban ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Don haka ma Allah ta'ala ce fa innahu ya alamu sirra wa akhfa, shine masanin sirri da abin da ke ɓoye. To wannan aya da Allah ya sauke irin waɗannan ayoyi, ishtadda zalika ala sahaba, abun yawa sahabbai tsanani, sun ji nauyin abun sosai, suka tsorata da irin hisabin da Allah zai yi na babban aiki da ɗan ƙaramin aiki. Wannan kuma yana daga ciki wa hadha min shiddati imanihim wa iqanihim, wannan saboda tsananin imanin su da tabbacin yaƙini, sun san duk abin da Allah ya faɗa babu shakka ba kokonto haka nan yake. To sai hankalin sahabbai ya tashi. Don haka an samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lokacin da Allah ya saukar da lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin yayi wa sahabbai tsanani. Fa'atau Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thumma jasau ala rukabi, suka zo suka samu manzon Allah, suka faɗi akan guyawunsu, suka zazzauna gaban manzon Allah. Wa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kullifna min al'amali ma nutiq, Allah ya ɗora mana ayyuka wanda za mu iya. Tabbas Allah ya ɗora mana aikin da za mu iya kuma mun yi. Misali, an ɗora mana sallah, wasu siyamu, wal jihadu, was sadaka. Allah ya ɗora mana sallah da azumi da sallah da sadaka da zakka, duk mun yi wannan, muna iyawa kuma mun yi jihadi. Wa kada unzila alayka hadhihi al-ayatu wala nutiquha, yanzu Allah ya sauka maka da ayar da ba mu iyawa da ita. Eh, ita ce ayar nan dai da muka karanta. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, kuna so ku yi irin magana waɗanda aka ba littafi kafin ku, irin maganar da suka yi na rashin ladabi ga Allah, ita kuke so ku yi? Sami'ina wa asaina, an ji amma ba za a yi ba, an ji an saba, an ji din amma ba za a yi ba, haka kuke so ku yi wa Allah kuma? Bal qulu, to ku ina ba ku shawara tun daga ni gaban ku, ku ce sami'ina wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wannan kalmar Annabi ya fara ba su ita a matsayin shawara kafin Allah ya zo ya wahayinta, ko ku faɗi haka, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Falamma aqarra biha alqawmu wa dhallat biha alsinatuhum, lokacin da kowa ya yarda da wannan magana, harasan su suka kama wannan magana, anzalallahu fi athariha, sai Allah ya saukar bayan ta ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi. Ai za mu je kanta ko? Eh, yanzu mun yafe wa alarma, muna nan zuwa kan ayar. Jama'a mun gane ayoyi ne masu alaka da juna. Sai Allah ya saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna har zuwa ƙarshe, wanda insha Allah su ma yau za mu ji su da izinin Allah. Daga ƙarshe ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 125. To don haka aka samu hadisi ma daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusuha. Allah ya yafe wa al'ummata abin da ta yi magana zuci da shi. Duk maganar da ka yi a zuciyarka, in dai a zuciya ka yi, matuƙar baka furta ba, to Allah ta'ala ya yafe maka. Malam ya takallamu aw ya'malu bihi, matuƙar baka furta ba kuma baka aikata ba, baka furta ba ko baka aikata ba, Allah ya ƙyale ka. Amma in ka furta, to yanzu ya shiga cikin hisabi. In ka aikata, ya shiga cikin me? Ya shiga cikin hisabi. Amma in ba haka ba, to an ƙyale ka, ya fita daga cikin hisabi. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 127. Har yanzu wancan hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari cewa Allah ya ce idza hamma abdi bi sayyi'atin Allah yana gaya wa mala'iku, idan bawa yayi niyya, ya yunkura zai aikata wani aiki na sabo, fala taktubuha alaihi, mala'iku kada ku rubuta. Yayi niyya, ya kama hanya tunkwal tunkwal ko tunkwal tunkwal, tangas tangas, ya nufi gidan giya, kar ku gaggawa rubutawa, ba a san yadda za a kare ba, kila ya iya wucewa masallaci. Eh, ya kama hanyar gidan giya, ƙarshe ya ji kiran sallah kuma Allah ya karkato zuciyarsa ya nufi ina? Masallaci. Sai Allah ya ce wa mala'iku kar su rubuta. Fa in amalaha, in aka yi rashin sa'a sai da ya aikata, sai da ya je dan kurba, faktubuha sayyi'a, ku rubuta zunubi guda. Wa idza hamma bi hasanatin, idan yayi niyya aikata aiki na ƙwarai, bai aikata ba, niyya kawai yayi, yau ya kudura niyya zai je tahajjudi, sai ku rubuta mai lada. Niyya kawai yayi, ku rubuta mai lada. Falam ya amalha, bai samu dama ya aikata ba, a rubuta mai lada ɗaya. Ladan niyya zuwa tahajjud, ladan niyya zuwa masallaci, ladan niyya zuwa wa'azi, ladan niyya zuwa makaranta, ku rubuta mai lada guda. Fa in amilaha, in ku har ya aikata, faktubuha asharan, ku rubuta mai 10. Ai shine suke cewa tir da wanda ɗayansa tafi gomansa. Eh, zunubi ɗaya za a rubuta, lada 10 za a rubuta, amma har ɗaya ɗaya na ya tare ya wuce goma goma nan, kaga ai bawa ya taɓi. Allah ya tsare mu da taɓewa. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 128, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 200 da ainihin 80. A har yanzu akwai wani hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa ja'a nasu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasa'aluhu. Wasu mutane ne suka zo wajen manzon Allah suka tambaye shi cewa inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bihi. Mukan ji a cikin zuciyarmu abin da mutum bai iya magana da shi, wato zuciyarmu kan raya mana miyagun kalmomin da in muka furta su matsala ne, amma haka za mu riƙa ji a ranmu. To shi Allah daga ina ya zo? Ba mutum kan ji wannan ba? Shi Allah waye yi shi? Irin wannan kalmomin ko suka ce mukan ji haka. Kala ya ce wa qad wajadtumuhu, kukan ji haka din kuwa? Tabbas kuna ji da gaske? Qalu na'am, suka ce ƙwarai ya Rasulullahi, muna ji. Kala ya ce zaka sarihul imani, wannan yana nuna maka kana da tantagariyan imani, alama ce ta tantagariyar imani. Har yanzu dai duk da wannan harin da shaidan yake kawowa baka bar musulunci ba, kana nan kana yi, alama ce ta mai tantagariyar imani. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 132, yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 970, yana nan cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 148. Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa yadda, shi ma yana cikin wanda ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fa innaha lam tunsakh. Yace a'a, magana cewa an shafe ta bai taso ba, ba mun ji cewa ɗazu an shafe ta ba. Yace a'a, tana nan, sai dai shi Allah ta'ala ranar tashin alkiyama ne wannan magana za ta taso. Idan Allah ya tara halittu gaba ɗaya, wato kowa gashi ya halarci filin alkiyama, ya ƙulu sai ce inni ukhbirukum bima akhfaytum fi anfusikum. Sai Allah ya ce yau zan ba ku labarin abin da kuka ɓoye a cikin zukata, yau zan gaya muku, wanda malam ya tsale alaihi mala'ikati, ko mala'iku na ba su sani ba, mala'iku ba su san abin da ke zuciyarmu ba. Muna ganewa? Allah kaɗai, shi kaɗai ya kaɗaita da sanin abin da ke zuciya. Fa ammal mu'minuna, su mu'minai, fa yukhbiruhum wa yaghfir lahum, sai ya gaya musu wane ya da ka taɓa ƙudura sharri kaza, amma na yafe maka. Ana ganewa? Da ka yi kaza, na yafe maka. Haka za a yi wa muminai. Shine faɗin Allah yuhasibukum billah. Wannan faɗa musu shine hisabin, in ji Abdullahi dan Abbas. Allah ya maka hisabi kenan, ka san ya sani, ya hukunta ka kenan. Eh, ai hukuncin da ba dukan ka za a yi ba, to alhamdulillah. Eh, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa yukhbirukum, wato zai ba ku labari. Wa amma ahlu shakki ashakki war raibi, waɗanda suke da shakka a zuciya da 'yan kokwanto, anya Allah nan gaskiya ne, da irin wannan tunani, fa yukhbiruhum bima akhfawhu min at-takdhibi. Allah zai ba su labarin at-takdhibi alladhi akhfawhu kenan, ƙaryata wanda suka ɓoye a zuciya. Shine faɗin Allah ta'ala da ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Allah zai yafe ma wanda ya so, zai yi azaba ga wanda ya so. A wata aya ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah zai kama ku da abin da zuciyarku ta aikata, ay mina shakki wan nifaqi. Wanda ya kudura shakka da munafunci a zuciya, Allah zai damƙe shi da wannan.
Allah ta'ala ya tsare mu. To sai Allah ta'ala yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Sai ce
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير.
Aya ta 285, Allah ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Manzo ya yi imani da abin da aka saukan masa daga Ubangijinsa. Hakanan muminai sun yi imani da abin da Allah ya saukar wa manzo daga Ubangijinsa. Manzo ya yi imani, muminai ma sun yi imani. Sai ya ce kullun amana billahi, kowane cikin manzon da muminan, kowane daga cikinsu ya yadda da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambancewa tsakanin wani manzo. Mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi Isa. Ana ganewa? Dan an samu wani gingime man arne, wani Kirista ko wani bamagujan arne ya aibata Annabi Muhammad, e wannan mu da shi ne ma iya casa shi, amma mu ba za mu taɓo Annabi Isa don shi ya ji haushi ba. Da wannan muke ganin wautar wasu mutane, wai mutum an saba mashi an taɓo annabi, wai shi ma zai taɓo Jesus. Kai ka san waye Jesus ɗin nan kuwa? Annabi Isa ne. A cikin dubun dubatan annabawa Allah ya zaɓi guda 300, a cikinsu ya zaɓe guda 25 ya ambace su a ƙur'ani. Annabi Isa yana cikinsu. A cikin 25 ɗin ya ware guda biyar ulul azmi, Annabi Isa yana cikinsu. Annabi Isa shine annabin da ya ainihin aje aiki, manzanmu Annabi Muhammadu ya karɓa. Don haka mu mun fi Kirista ganin girman Annabi Isa. Wallahi azim, ina rantsuwa da Allah da raina ke hannunsa, mu musulmi mun fi Kirista sanin darajar Annabi Isa. Wallahi azim, ina faɗin wannan, mu musulmi wallahi mun fi Kirista sanin darajar Annabi Isa, mun fi su sanin wane ne Annabi Isa. Kuma imani da Annabi Isa, mu mun ɗarawa Kirista yin imani da Annabi Isa. Ana ganewa? Hakanan Annabi Musa, hakanan sauran manzanni. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambance ɗaya cikin manzannin Allah. Wa qalu, suka ce, ba annabi ya ce ku ce sami'na wa ata'ana ba? Sai suka ce sami'na wa ata'ana, mun ji abin da Allah ya faɗa, mun yi ɗa'a ga abin da Allah ya faɗa. Don haka ma gufranaka rabbana, ya Allah muna neman gafararka ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma gare ka take.